Mummunan faɗa ya ɓarke tsakanin tsagin 'yan bindiga a jihar Katsina wanda ya yi ajalin shugabanni uku. Rahotanni sun tabbatar da cewa an gwabza ƙazamin faɗan ne a jiya Talata 17 ga watan Disamban 2024 a ƙaramar hukumar Safana. Hakan na zuwa ne kwana ɗaya bayan Bello Turji ya rikice da aka kama amininsa Bako Wurgi, inda ya yi barazana ga sojoji. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Wani mummunan rikici tsakanin gungun 'yan bindiga ya ɓarke a jihar Katsina da ke arewacin Najeriya. Lamarin ya faru ne a ranar Talata 17 ga watan Disamban 2024 a ƙaramar hukumar Safana ta jihar. Shugabannin 'yan bindiga sun rasa ransu. Rahoton Zagola Makama ya ce, ƙaramin artabun ya yi sanadin mutuwar manyan shugabannin 'yan bindiga tare da haifar da tsoro a yankin. An yi faɗan ne tsakanin gungun 'yan Kambari da mabiya tsohon shugaban 'yan bindiga mai suna Usman Moɗi Moɗi. Hakan ya jawo asarar rayuka masu yawa tare da ƙwace dabbobin Harisu, wanda aka san shi da kusanci da ɗaya daga cikin gungun. An tabbatar da cewa 'yan Kambari ne suka ƙaddamar da harin a gidan Harisu, wanda ya jawo zazzafar fafatawa da ta yi sanadiyyar mutuwar manyan shugabanni na 'yan bindiga, ciki har da Nasiru Bosho da Bala Yatsa da Audu Mankare. Dukkan waɗannan da suka mutu sun rasa rayukansu ne sakamakon harbin bindiga da suka samu yayin rikicin. Ana fargabar rigimar za ta sake ƙamari. Nasiru Bosho shi ne a matsayin shugaban ayyukan 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Safana, kuma yana jagorantar sansanin Dogon Marke. Bosho shi ne mai kula da makaman tsohon shugaban 'yan bindiga a yankin Usman Moɗi Moɗi. Bala Yatsa ya shahara ne bayan kisan Usman Moɗi Moɗi, yayin da Audu Mankare ya mutu bayan harbin bindiga a ƙirjinsa yayin gumurzun. Ana sa ran ƙarin rikicin zai ɓarke domin kowanne ɓangare na shirye-shiryen kai farmakin ramuwar gayya. Bello Turji ya rikice da aka cafke amininsa. A baya dai mun ba ku labarin cewa riƙaƙƙen ɗan ta'adda Bello Turji ya shiga wani yanayi bayan cafke amininsa Bako Wurgi. An tabbatar da cewa Turji ya yi gargaɗi ga sojoji kan sakin Wurgi ko kuma ya ɗauki mummunan mataki kan hakan.